Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 46. Amma Musti, kai kake janyo abin da muke yin faɗa mana. To me faɗan mana? Saboda kai baka son gaskiya? Gayan nan yawo yake yi da ita a cikin garin nan. Allah ne kaɗai ya san ina suke zuwa. Ni kaina na ce maka sau uku ina ganin su tare. Aisha kyakkyawa ce, ba namijin da ba zai yi sha'awar yarinyar nan ba. Shin idan sun keɓe ka san abin da zai biyo baya? Yayi shiru yana tunani. Tabbas gaskiya Musti ya faɗa. Ya ci gaba da faɗin. Sanin kanka ne duk inda mace da namiji suka keɓe, to na ukunsu sheɗan ne. Ahmad ya gyara tsayuwarsa. Musti, kada ka ce ina goyon bayan Aisha, amma wallahi duk shashancin ta bata bin maza. Na san duk abin da ta yanzu ba zai kai wanda ta yi a baya ba. Sannan ni a budurwa na same ta. Kaga kuwa bana jin za ta bi maza yanzu. Wallahi Ahmad da sauranka. Amma ka san mutum yana iya sauya hali ko? Haka ne, amma ban taɓa mata zargin hakan ba. Batta dai da shigar banza, kwalliya da son fita, musamman biki, inda za a je a cashe, amma ba ta bin maza wallahi. Musti ya fara hasala. Ba ta bi kam, tunda ɗazu da ubanta muka ganta. Ya dube shi, ganin a hasale yake sai bai biye masa ba. Ya ce to koma dai mai Aisha ta yi ubanta ne ya ɗaure mata gindi, sannan duk shi ne ya ɓata ta, kuma zai girbi abin da ya shuka. Ya buɗe mota ya shiga. Gobe zan zo mu je gurin filin nan, don ka san Sunday nake so na tafi, gara ai komai a gama yanzu. Oke, to sai ka zo, daga nan sai mu je gurin kakan nawa ko? Ya rufe mota yana murmushi, ba za ni shan ba. Suna zaune da ita suna cin abincin dare, ba wanda yake magana a cikinsu, don sun mai da hankalinsu kan kallo, duk da ba kallon ne a gabansu ba, kowa da tunanin da yake yi. Ita ta fara tashi ta shige ɗaki, tana faɗin sai da safe. Sai lokacin ya dube ta, Allah ya tashe mu lafiya. Tana shiga ya kira Halima. Sun jima suna hirarsu, sannan ya tashi ya rufe musu ƙofa ya shige ɗakinsa. Yana shiga wanka ya fara yi, ya shirin kwanciya. Yana kwantawa kiran Yasmin na shigowa. Ya ƙura wayar ido, ransa babu daɗi. Shin an taɓa soyayya dole ne? Shi kan baya son yarinyar nan. Haka yana kallon kiran har wayar ta yanke. Ta kuma kira, baya so ta dame shi, don haka ya ɗaga suka gaisa. Ya Ahmad, me yasa ne kai baka kira na? Yayi shiru don bai san me zai ce mata ba. To ko dai baka so na ne? A'a, ba haka ba ne. Ban da lokaci ne, kullum ina cikin aiki. Aiki kuma? Eh mana, ta ɗan yi shiru. To ina so na ji ko dan baka yi na'am da kyautar da abba na yi maka ba ne. Ba haka ba ne, akwai abin da nake so idan na zo za mu tattauna a kai. Ta ɗan yi shiru. Ok, to yaushe za ka dawo? Sai Sunday, amma Kano zan fara zuwa. To Allah ya kawo ka lafiya. Ta kashe wayar. Ya ja tsaki tare da jefar da wayar akan gado. Ya rasa me yasa za ta nace masa haka, shi da ba komai gare shi ba. Sannan ba ɗan kowa ba, ga Umar ɗan abokin babanta, matashi kyakkyawa sannan ɗan wani. Dan idan bai fi babanta kuɗi ba, to za su zo ɗaya. Gashi shi ma yana neman nashi, amma ta tsaya tana bibiyarsa. Wanda duk abin da ya mallaka bai fi kuɗin motar da take hawa ba. Washe gari suka je ya ga fili, babba ne sosai, sai kuɗi. Da ya sa wa ransa idan ya sai filin, ragowar kuɗin sai a fara gini. To filin ya cinye kuɗin gabaki ɗaya. Dole sai daga baya za a fara ginin. Har anti ya kai ta ga filin, ta dinga sanya albarka. Suka yi da Musti zai dinga turo da kuɗi ana yi masa ginin gida. Washe gari Friday ya fito da Ummul Khairi zai kai ta school don ya ɗan makara. Sai ya ji ringin ɗin wayarsa, yana duba ya ga nambar Mamman. A ransa ya ce bai kyauta ba don ya jima ba su yi waya ba. Bari yayi sai da kiran ya katse ya kira shi. Yanda ya ji muryarsa ya ji gabansa ya faɗi. Mamman lafiya? Tuni Ummul Khairi ta dube shi don ta ji yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ahmad lafiya? Yayi shiru, sai da suka yi sallama sannan ya dube ta. Rasuwa aka yi? Waye rasu? Matar Mamman ita ma ta rasu. Dan kuwa ta saki salati, ta rasu wajen haihuwa. Tuni ta ƙara ruɗewa. Wallahi yayi shi yasa nake tsoron haihuwa. Sai lokacin ya dube ta, ta yi saurin kau da kanta. Dan sai da ta yi magana kuma ta ji kunya ta kama ta. Bari mu ƙarasa na ajiye ki sai na tafi ƙauyen. Kin san jibi zan koma, ya ce gobe sadakar uku. Wai yayi ta nema na a waya, wayar ba ta shiga. Da yake suna da matsalar network. Kin ga gobe idan aka yi uku sai na dawo. Jibi na wuce gurin aiki. Ta ce Allah ya kai mu. Yana yin fakin kiran antina shigowa ya ɗaga. Hajiya Amina ce ta ce ta kira ka wayarka a kashe. Eh, sai a hanya na kunna ta. Ta ce an yi rasuwa ko? Eh, matar Mamman ce ta rasu. Ya kira ni yanzu yake gaya min. To ta ce ka tafi da Ummul Khairi ita ma ta yi musu gaisuwa. Kaga dama ba su santa ba, sai su ganta. Ya ɗan yi shiru. Shi kan ba zai so zuwa da ita ba, to amma ya zai yi? An tar na kawo ta makaranta fa. Ba damuwa, dama yau Friday ba daɗewa za su yi ba, kuma kaga gobe ba makaranta. Har ta buɗe ta fito, ya ce dawo mu tafi, Hajiya ta ce da ke za mu tafi ƙauyen. Ta dube shi, amma bata ce komai ba, ta koma cikin motar ya tashe ta suka dawo gida.
Alhaji Aliyu baya gari, amma Mamman ya kira shi ya sanar da shi rasuwar da aka yi. Ya kira Hajiya Amina akan su je a madadinsa, ta amsa masa da to. Ita da Hajiya Rabi za su je, ta kira Aisha a waya. Ki dawo da wuri, za mu je ƙauye. Me ake yi? Matar Mamman ce ta rasu, ta ji gabanta ya faɗi, ta soma salati. Ta san matar mai sanyin hali, komai a sanyaye take yin sa. Allah ya ji kanta, amma ni ba za ni ba. Hajiya, kin san bana son zuwa gidan mutuwa. Sai kin je Aisha, don haka ke nake jira. Ta kashe wayar. Abin da yasa take son tafiya da ita, saboda gaba ɗaya yanzu hankalinta yana kan Aishan, saboda irin surutun da 'yan unguwa suke yi a kanta, yasa san ba ta barin ta fita sai aiki. Shi ma ba dan faɗan Baba Ƙaramu ba, aikin ma ba za ta yi ba. To ta yi sa'a Aishan tana ɗan tsoronta, to idan tana ganin ta wani abin ba ta yin sa, shi yasa take son tafiya da ita. Dan idan ta barta ta gabata nan za ta iya ficewa biki ko dina. Balle ranakun da aka fi yin dina ne ma take tunanin za ta barta a gidan. Hankalinta sai ya fi kwanciya ta sa ta a gaba su tafi tare, dan lamarin Aisha tsoro yake bata. Ko da ta ce ba za ta ƙara shiga shirginta ba, ba ta iyawa, dole wani abin sai ta yi magana. Ahmad yana mota yana waya da Halima, Ummul Khairi ta shigo. Sai da suka yi sallama ya tashi motar. A ransa ya ce, tabbas yarinyar nan ba ta suna. Duk da ƙarancin shekarunta ya ce idan ta ji yana waya da Halima, ta nuna jin haushinta, amma ita ko a jikinta. Abuja. Ta yi shiga ta mutunci kamar yadda ta saba. A falo ta tarar da abanta yana breakfast, ta tsugunna ta gaida shi. Abba, zan wuce gurin aiki. To Yasmin, Allah ya tsare. Ta amsa da amin. Har ta kai ƙofa ya ce, yauwa, zo nan. Ta dawo ta tsugunna a kusa da shi. Kuna waya da Ahmad kuwa? Eh, mun yi waya sau uku, amma dai ni nake kiran shi. Idanunsa a kanta, bai ji daɗi ba, don hakan na nuna Ahmad ɗin bai yi na'am da ita ba kenan, tun da gashi ma ya je ya yi aurensa. Sannan ya lura Yasmin ta kamu da son Ahmad, don ya san ita ba irin matan nan ba ne masu kula samari. Dan tun da suka fara soyayya da Umar har yanzu da take aurensa, bata taɓa kiransa ba. Shi korafinsa ma a kullum shine ba ta son ɗaga waya idan ya kira ta. Amma gashi yau ta gamu da wanda shi baya ma kiranta, sai dai ita ta kira shi. Sanda kika kira shi bai sanar da ke komai ba? Eh, ba abin da ya gaya min. Amma a kiran da ne masa na ƙarshe ya ce min idan ya zo za mu yi magana. Amma ban san me zai ce min ba. Shi baban nata ya san me zai ce mata, bai wuce magana auren da ya yi ba, wanda yake ganin idan ta ji zancen za ta fasa aurensa. Shi a yanzu da za ta ce ta fasa ma zai ji daɗi. Dan ya lura Ahmad ɗin ma baya son ta, ya karɓa ne kawai saboda yana jin nauyinsa. To da ya aure ta ya zo yana wulaƙanta masa ya, ai gara a haƙura. Abba, wani abu ne? A'a Yasmin, tashi ki je kada ki makara. Insha Allah ranar Monday yana garin nan, sai ku tattauna abin da ya ce zai gaya miki ɗin. Ta miƙe ta fice, ya bi ta da kallo. A ransa yana jin tausayinta saboda lalurarta. Alhaji Siraj matar shi ɗaya, yaransa uku. Kasancewarsa ɗan boko shi yasa baya son ‘ya'ya da yawa. Ibrahim shine babba, sai da ya shekara 9 sannan aka haifi Yasmin. Ita kuma shekarar ta 10 aka haifi ƙaninta, wato Adam. Daga kansa suka ce ‘ya'yan sun ishe su haka. Yasmin tun tana ƙarama take da matsala a zuciyarta. Yanzu haka duk shekara tana ganin likita a ƙasar Indiya, kuma likitoci sun ce a gujewa abin da zai bata mata rai, shi yasa suke kafa kafa da ita. An ce ƙarfen nasara ba shi da tabbas. Ahmad ya tafiya mai nisa, motarsa ta lalace. Hakan yasa dole ya fito ya bar Ummul Khair a cikin mota yana neman masu gyara, amma bai samu ba. Ya ɗauko waya ya kira. An yi rashin sa'a wayar ma a kashe, ransa ya ji ba daɗi. Aƙalla sun fi awa ɗaya a gurin, da ya gaji sai shi ma ya shiga motar ya zauna. Ummul Khair ta hango motar gidan Baba Ƙarami, ta ce waccan kamar motar da ake kai mu makaranta. Ya juya yana kallon inda take nuna masa, tabbas ita ɗin ce. Har sun gota Hajiya ta hango Ummul Khair da ke ɗaga mata hannu. Direba tsaya, wannan kamar motar Ahmad. Karab a kunnen Aisha, ta buɗe idanunta don har ta fara gyangyaɗi. Direba ya dawo inda suke. Ahmad ya fito ya ƙarasa gurin motar, ya tsuguna ya gaida Hajiya da Hajiya Rabi. San bai ma ga Aisha a motar ba, sai da ya miƙe sannan ya hango ta. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa. Lafiya na kanku a tsaye? Mota ce ta samu matsala. Ayya, karfan nasara. To ka shigo mana kai da Ummul Khairin. Shi direba sai ya tsaya idan aka gyara mota sai ya ƙaraso da ita. Da sauri ya ce, a'a Hajiya, na gode, ku je kawai, mu ma ga mu nan. Ya faɗi haka ne dan baya so ya ƙara yin amfani da abin Baba Ƙarami. Ummul Khairu ma ta ƙaraso ta gaida su Hajiya. Ta duba Aisha. Daga yanayin kallon da take mata ma yasa bata ɓata bakinta ba, dan ta san ba za ta amsa ba. Ahmad ya ƙara kiran bakanikensa a waya, ya sa'a ta shiga. Yauwa Hajiya, na same shi, ku je kawai, mu ma ga mu nan. Hajiya ta lura da abin da Ahmad yake nufi. Ba ta son takura masa, da haka ta ce to sai kun taho. Ummul Khairu ta koma mota tana zub da hawaye. Bayan sun gama waya da bakanikin ya ce gashi nan zuwa. Ya ƙaraso, ya buɗe mota ya shiga.
Ya zauna, kamar an ce ya dube ta, ya ga tana kuka. Ya san me take yi wa kukan, ransa ya fara ɓaci. Wai dan me zaki damu kanki akan yarinyar nan ne? Ina ruwanki da ita? Ko kuma ita take aurenki? To bari ki ji, idan na ƙara ganin kin mata kuka to na fasa taimakon da nace zan yi miki. Da sauri ta fara share hawayen fuskarta. Idanunsa akan ta ya ji babu daɗi. Dan ya lura ba ta da buri irin ta ga ya rabu da ita, ta je ta auri wanda take so. Duk da cewar shi ma ba son ta yake yi ba, amma yana jin wani iri a ransa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gyara motar, ya tashe ta suka bar gurin. Sun shigo kwanar ƙauyen wannan hanyar da ba ta da kyau. A ransa yana faɗin zai ga yaushe za a gyara wannan hanyar. Wani tunani ya zo ransa. Wani zuwa da suka yi da Aisha suka dinga faɗa a hanya, da wani zuwa da suka yi da gayya ya dinga tuƙa mota tana faɗowa kansa, sai kuma zuwansu na ƙarshe, inda har ta fara bacci, amma saboda yanayin hanyar dole ta tashi. Har ta bashi tausayi ya fara jan motar a hankali. Bai san sanda ya furta, rayuwa kenan. Ummul Khair ta dube shi, me kace ya Ahmad? Ya dube ta, a'a ba magana ne ba. Sai na ji kamar ka ce rayuwa kenan. Ya dan yi murmushi, wani tunani na yi. Tunanin Anta Aisha ko? Da sauri ya dube ta cikin mamaki sannan ya ɗaure fuska. Kada ki kuma yi min zancenta, in ba haka ba ranki zai ɓaci. A sanye ta ce, Allah ya baka haƙuri. Da suka iso shi ya tsaya a ƙofar gida, inda mamma ya shigar da Ummul Khair fat ɗin sa Hajiya. Alwala ta fara yi ta yi sallah, sannan Hajiya ta zuba mata abinci. Yar mulkin tana ɗaki tana bacci don bata ma san sun ƙaraso ba. Sai da ta yi sallar magariba sannan ta fito falo. Ummul Khair na ganin ta ta ci gabanta ya faɗi. Yanzu da ta ganta sai ta ji ba daɗi. A ranta ta ce, iyaye ba su yi tunani ba gurin haɗa wannan auren. Dan duk gidan babu wanda Aisha take shiri da shi irinta. Amma saboda wannan auren an saka musu adawa. Ita Aisha tana jin haushinta, alhalin ita ma ba da son ranta ba ne. Hajiya ma ta fito. Kin je kin yi wa matan gidan gaisuwa? Eh, ya Ahmad ya turo wata budurwa ta raka ni din na yi musu gaisuwa. Wata irin harara Aisha ta cilla mata, kalan dangi kawai, kalan dangi kawai, ko ta ina ya zama yayanki? Ta faɗi a hankali, amma ita Ummul Khair ta ji ta sai kawai ta sunkuyar da kanta. A nan falo suka haɗu suka ci abinci. Hajiya da Hajiya Rabi sun shige ɗaki, inda aka ba Ummul Khair da Aisha duk ta tsargi kanta. Miƙewa ta yi ta shige ɗakin da Hajiyar ta shiga, sai ta ji sallamar Ahmad, ta tsaya tana duban sa. Sam nunawa ya bai ga Aisha a gurin ba, ya ƙara so dab da ita. Mu je mu kwanta ko? A sanye ta ce, na zaci a nan zan kwana. A'a ma abociyar alkhairi, ke ma kin san ba zan iya kwanciya ba tare da ke ba. Mu je kawai masauki na. Za ta yi magana ya ce kada ki ce min komai. Kin mun mugun sabo, ba yadda za na iya kwanciya ba tare da ke a kusa da ni ba. Kin san har tunani nake idan na koma gurin aiki ya zan yi. Wani dogon tsaki ya ji an ja, ya bi inda Aisha take da kallo, a ransa yana jin ba daɗi. Dan tafi kowa sanin baya son tsaki. Amma sai ya dake dan baya son abin da magana ma za ta haɗa su. Je ki wa Hajiya sai da safe. Ta sunkuyar da kanta cikin jin kunya. Yanzu dan ba ta da kunya sai ta je ta ce wa Hajiya sai da safe za ta bi mijinta su kwana? Ya lura da ita. To tunda ba za ki je sallama ba mu je kawai. Ni gaskiya ka bani na kwana anan. Murya Hajiya suka ji. Zo ki ɗauki abin da kika san zaki amfani da shi, ki bi mijinki. Shi ma sai ya ji kunya ta kama shi, ya sunkuyar da kansa. Hajiya kuwa ko a jikinta ta juya ɗaki. Dole ta wuce ɗakin ita ma. Aisha tana cikin ɗaki ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ahmad na can tare da Ummul Khairi. Ta tana da kalaman da ya gaya mata yanzu. Tabbas ya san yarinyar nan. Shikenan dole ta raina ta. Ta ja tsaki. Sama da awa ɗaya ta kasa zama. Can ta ce bari ta je ɗakin ta ga me suke yi. Tunda suka shigo ɗakin bai kuma bi ta kan Ummul Khairi ba. Dama surutun da yake yi yana yi ne saboda ya kular da Aishan. Ya nuna mata kan ƙaramar katifar da suka kwana wancan zuwan, ya ce ki kwanta. Shi kam alaula ya ɗauro, ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karantawa. Aisha kishi ya sa ta manta da gidan mutuwa ne. Duk tsoronta da gidan mutuwa, yau ta ji tsoron ya kau. Ta fito daga fatsin. Fatsin Mamman ta nufa. Sai da ta kusa zuwa ɗakin sannan ta tuna, kar matar Mamman ta yi fatalwa ta ganta, sai lokacin ta ji tsoro ya kama ta. Bata ƙara tsorata ba sai da ta ga wata ƙatuwar mage faratas ta koro wani ƙaton ɓera ya taho da gudu. Direct ɗin da take ya nufo, tuni ta sa ƙara mai ƙarfi wanda taka gidan sai da ya amsa.
Ahmad yana sanar riƙe da Alƙur'ani ya ji ƙarar. Da sauri ya ajiye Alƙur'anin ya fito da gudu. A tare suka fito da Mamman, shi da yake a ƙofar ɗakin matarsa aka yi abin. Yana fitowa ya nufi inda take. Aisha lafiya? Ta kankame shi tana haki. Ahmad ma ya ƙaraso idanunsa a kanta. Mamman ya ce, me fito da ke cikin daren nan haka? Ta kasa magana, duk kunya ta ishe ta. Ummul kai da ta fito ita ma tana kallon Aisha. Dan ita ma ƙara ce ta tashe ta daga baccin da take. Wani mugun kallo ta jefe ta da shi. Tuna Ahmad ya gane abin da ya faru, ya yi murmushi tare da riƙo hannun Ummul Khairi. Mu je mu kwanta kin ji? Suka bar su a gurin.
Mamman da bai san Ahmad ya saki Aisha ba, abin ya bashi mamaki. Ita kuwa kuka ta sa dan takaici. Ji take yi kamar ta bisa ta shaƙo wuyan Ummul Khairi, to ba halin hakan. Mu je na raka ki ɓangaren ku, na kamar har yanzu a tsorace kike. Hajiya Rabi ce ta fara farkawa, sannan Hajiya Amina. Ni fa kamar ihu nake ji. Faɗin Hajiya Rabi. Wallahi ni ma abin da ya tashe ni kenan. Anya ba daga ɗakin Aisha ba ne? Dan na ji kamar muryarta. Ta miƙe ta fito, ita ma Hajiya Rabi ta biyo bayanta. Suna fitowa suka yi karo da Aisha da Mamman riƙe da hannunta. Ta zuba musu ido cikin mamaki. Aisha da ke ɗakinta tana bacci? Me ya fito da ita suka haɗu da Mamman yake riƙe da hannunta haka? Ya zaunar da ita akan kujera. Hajiya ta ce, "Mamman lafiya?" Wallahi ban sani ba, ihunta kawai na ji na fito. Amma ina zaton katuwar magen nan ce ta firgita ta da ta koro bera. Aisha dai kunyar duniya yau ta gama jinta. Din mai hankali ya san abin da ya fitar da ita waje a wannan lokacin. Mamman ne kawai bai sani ba, dan shi bai san sun rabu da Ahmad ba, amma ya san Ummul Khair matar Ahmad ce. Dan san da ya shiga da ita cikin gidan da ya koma ya tambaye shi wace ce wannan, ya sanar da shi matarsa ce. Sai dai bai bashi labarin rabuwarsa da Aisha ba. Dan haka kansa ya daure. A ransa yake faɗin da safe zai zaunar da Ahmad ya gaya masa duk abin da yake faruwa. Hajiya Rabi ta koma ɗaki inda aka bar Hajiya Amina da yarta. Ta zauna tana faɗin, "Aisha, ina kika je a wannan daren? Ke da kike tsoron gidan mutuwa. Amma ke ce har gurin da aka yi mutuwa ma baki ɗaya? Kuma a cikin daren nan?" Kanta a ƙasa ta kasa magana. Hajiya Amina ta zuba mata ido. "Gurin su Ahmad kika je ko?" Ta yi shiru. "Wai Aisha, yaushe zaki hankali ne? Kuma sau nawa zan gaya miki babu ke babu Ahmad? Dan me zaki dinga shiga shirginsa da matarsa? Yaran nan kin ce ba kya son sa. Kun ci masa mutunci ke da ubanki. To yanzu me kike nema a gurinsa?" Amma Hajiya, duk matan duniyar nan ya rasa wacce zai aura sai Ummul Khairi? Ni na bashi ita saboda na san za ta zame masa alkhairi. Kuma alamu da yawa sun nuna yana son matarsa. To muddin kina son mu shirya da ke, ki shiga taitayinki. Babu ruwanki da shi, babu ruwanki da matar shi. Tashi ki bani guri. Dole ta miƙe ta koma ɗakinta tana sharar hawaye. Tana shiga ta faɗa kan gado ta sa kuka. Ta kasa yadda za ta yi ta cire Ahmad daga ranta, ta daina kishinsa. Dan ta lura kamar bata gabansa yanzu. Da yanda ta so ta danne zuciyarta a kansa da matarsa, ba ta iyawa. Shi yasa take so ita ma ta yi aurenta. Kila ta manta da shi ga baki ɗaya, tunda ba ma a ƙasar za su zauna ba. Da haka ba ko da yaushe za ta dinga ganin sa ba, ballantana hankalinta ya tashi. Da wannan tunanin ta samu hankalinta ya dan kwanta. Yanzu haka jini na uku take jira. Gara Buliya ya fito ta yi aurenta ko zuciyarta za ta huta da bakin cikin Ahmad. A inda Ahmad ya yi sallah a nan yayi kwanciyarsa. Sai asuba ya tashi ya tashi Ummul Khair akan ta je ta yi sallah, yi alwala ya fice masallaci. Sanda ya dawo ya tarar da ita a inda ta yi sallah, ya zauna a kusa da ita, ta gaida shi idanunta a ƙasa. Wai me yasa anta Aisha ne? Ya dan yi murmushi, ba komai. Dan ya san koda ya gaya mata ma ba lallai ta fahimta ba. Magana nake so mi. Ta sunkuyar da kanta, ina jin ka. Duk abin da Aisha za ta tambaye ki a kaina ko a kanki, kada ki bata amsa. Idan ta dami ki ce baki sani ba. Ta dube shi cikin mamaki, duk me ya kawo wannan maganar? Ta faɗi a ranta, amma bata ce komai ba. Ya ci gaba da faɗin, muga kanki? Kitso ne ko a tsefe yake? Take ta cire hijabin tana faɗin, jiya na tsefe shi. Ya dubi kan. Yanzu idan kin koma fatsin Hajiya, idan zaki wanka ki wanke shi. Naga kamar yayi datti. Ta ce, eh, dama ya kwana biyu ban wanke ba. Dama muna komawa zan je salon. A'a, gara ki dan fara wanke shi a nan kafin ki je salon din. To ai ban zo da shampoo ba. Ba komai, ko da ruwa ma ai zai dan ragu. Ta amsa masa da to. Sam ita bata kawo komai a ranta ba. Shi kuwa bam ya kunna diddan ya kular da Aisha. Haka ya dinga janta da hira har gurin ƙarfe 8. Sannan ya ce ta je ta yi wanka ta karya, shi kuma ya fita waje gurin su Mamman. Sanda ta shiga ba kowa a falon, don haka ɗakin da Sajiya suke ta nufa, ta tsugunna ta gaida su. Hajiya ta amsa cikin fara'a. Ina son zan yi wanka, ta faɗi a sanyaye. Je ki wancan toilet ɗin inda Aisha take, nan Hajiya Rabi ce za ta shiga yanzu. Ta miƙe jikinta a sanyaye, ta fito. Ita kam an sa mata tsoron Aisha, wanda da ba abin da bata tambaya ta kanta tsaye, duk wani aikinta ita take sawa, amma yanzu an jefa adawa a tsakaninsu. Gaskiya iyayensu sun yi kuskure, dan sun raba zumuncin da ke tsakaninsu.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.